أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, wadda ita ce halka ta 10 a cikin karatun littafin Annahajul Hamid fi ma yajibu alal muqaddami wal murid na Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih al-Husaini radiyallahu anhu wa ardahu an nabi. A halka ta tara da ta gabata mun tsaya inda Maulana Sheikh Sharif radiyallahu anhu ya ambaci sharuɗan da ya kamata wajibi ga muƙaddami ko mutum ya cika su kafin a bashi muƙaddamanci, wanda wannan kira kira ne ga su shehannai muƙaddamai da suke ƙaddamar da muƙaddami, wato waɗanda za su diba ahaliya da cancanta ta mutum su ce masa ya zama muƙaddami, to su duba wane ne ya kamata. So da wannan sharuɗan kira ne lalle zuwa ga su waɗanda za su ƙaddamar da mutum, su ne ya kamata su kula da waɗannan halaye. Su sani duk lokacin da suka ƙaddamar da wanda bai cika wannan sharuɗan ba, sai aka je aka samu wata ɓarna a cikin al'umma, to suna da hannu a ciki. Daidai yake da mutane da gwamnati ta aje su su yi sikirinin wurin ɗaukar likita. Idan suka riƙe amanar da aka ba su, ba su duba tare ba, ba su duba ‘yan uwantaka ba, ba su duba komai ba, sai suka duba cancanta suka ɗauko likitoci ƙwararru, to insha Allahu ana kyautata zaton cewa za a yi aiki yadda ya kamata. In an ga wani kure sai dai a ce tsautsayi. Amma idan aka duba alaƙa ko dangantaka, aka ƙi duba cancanta, to aka ɗau likitoci za su zo suna yin allura, ana samun matsala, su ba da magani a samu matsala, su yi tiyata a samu matsala. To kamar haka ne idan aka ƙaddamar da wanda bai cancanta ba cikin ɗariƙa, za a yi ta samun matsaloli a zawiyoyi. Amma idan aka ƙaddamar cancanta, to lalle in kaga an samu wata matsala, irin waccan matsalar ce da aka samu da ƙwararren likita, kawai tsautsayi ne wanda baya ƙetare ranar shi, amma ba ta'ammudi ba ne ba, abin da aka yi shi da ganganci ba ne, ko kuma abin da aka yi shi cikin jahilci. Saboda haka wajibi wannan amana a su shehannai su kula gurin wanda za su ba muƙaddamanci kafin su bashi. A shehu ya ce to idan aka samu wanda ya cika wannan sharuɗin aka bashi muƙaddamanci, to a wannan lokacin ne aka ce babu laifi ‘yan uwa muridai da ke zawiya duk wani lamarinsu na addini ko na mu'amalar rayuwa in ya taso su zo su tambayi wannan muƙaddami, kuma su bi shawarwarin da ya ba su, saboda yana da ilimi ba zai ɗora su akan jahilci ba, yana da tsoron Allah ba zai ɗora su akan son zuciya ba, yana da tsantseni ba zai ɗora su akan abin da zai cutar da su ba. To wannan shine. To za mu ɗora daga inda Shehu radiyallahu anhu yake faɗa. Sai ce wannan mutumin wanda ya cika wannan sharuɗan, to shine wanda muridai za su bi shi a matsayin shi na na'ibin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Sai ce wa shaykhu awil muqaddamu yashabuhu al muridu lillahi faqat. A nan idan an faɗi shehin ya cika wannan sharuɗan kamar yadda Sheikh Sharif ya faɗa radiyallahu anhu, shi muqaddamin ya cika wannan sharuɗan, to abin da ya biyo baya an naɗa shi, an ƙaddamar da shi a zawiyan mu, ni muridi wace mu'amala ce zan yi da wannan shehin? To a nan shine shehi zai faɗa mana yanzu. Sai ce wa shehu awil muqaddamu, ya ce kaga da shehi ko muqaddimi, yashabuhu al-muridu lillahi faqat. Muridi zai yi abota da shi ne, ya abokance shi dan Allah kaɗai, dan Allah kaɗai. Wa yuhibbuhu min ajlihi la ghayr. Sannan ya so wannan shehin nashi, ya so wannan muƙaddamin soyayya ta dan Allah kaɗai, ba ta wani Allah ba. Idan kuwa ya zama alaƙanku da shi ta dan Allah ne, soyayyarka da shi dan Allah ne, kaga ba za a samu abin da zai saba wa Allah ba, tunda dama Allah ne ya haɗa ku. Da wani abu ne daban wanda ba lamarin Allah ya haɗa ku ba, to za a iya saba wa Allah dan a cimma waccan manufar ta abin da ta haɗa ku. To amma lamari ne na Allah ya haɗa ku, ashe izan ba abin da za ku yi kai da almajirin, ko kuma kai almajirin da shehin, ba abin da za ku ci abin da zai yardantar da Allah. Da wata mu'amala ce daban ta haɗa ku, to za a iya zaton ku saba wa Allah don cimma burin ku a waccan mu'amala din. To amma yanzu lamarin Allah ya haɗa ku, saboda haka ku yi dan Allah, ya zama kana abotan shi dan Allah kuma kana son shi dan Allah. Wal qudwatul a'zamu fi tariqati tijaniyyati huwa Sheikh Tijani. Babban jagora a ɗariƙar Tijaniya shine Shehu Tijani. Saboda haka naqtadi bihi wa nuhibbuhu min ajli annahu waliyyun lillahi ta'ala. Yace to Shehu Tijjanin kanshi, inji Shehu, inji Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini, ya ce to Shehu Tijjani wanda shine babban jagora ɗariƙa duka ko, bari ka ji abin da yasa muke bin shi. Sheikh Sharif ya ce wallahi muna koyi da Shehu Tijjani ne, muna son Shehu Tijjani ne kawai, ba dan yana Shehu Tijjani mutumin Morocco ba ko wanda aka haifa a Algeria, a'a, dan yana waliyin Allah. Muna son shi ne min ajli annahu waliyyun lillahi ta'ala, muna son shi ne dan shi waliyin Allah ne. Wa ila ta'atillahi fatawallahu wala nan wanda yake da nuska irin tawa zai gyara, sun rubuta wa ila amma wala ne. Wala ta'atillahi fatawallahu Allah ta'ala wa ahabbahu. Sheikh Sharif ya ce Shehu Tijjani ya jibanci yi wa Allah biyayya, wannan ta sanya sai Allah ya jibanci lamarin Shehu Tijjani har ya sanya shi cikin layin waɗanda bayan da yake so. Sai zamana ko inna Allah ya zahabba abdan nada Jibrila fa yaqulu ya Jibrilu inni uhibbu fulanan, ko da'a Jibrila inni fa yaqulu ya Jibrilu inni uhibbu fulanan fa ahibbahu fa yuhibbuhu Jibrilu, thumma yunadi fi samai inna Allah yuhibbu fulanan fa yuhibbuhu ahlus samai, thumma yudau lahu alqabulu fil ard. Shehu Tijjani ce to wannan Shehu Sharif ce to Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala wala ta'atillah, yayi muwalatin da'ar Ubangiji, ya jibanci lamarin Allah. Fatawallahu Allah, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya jibanci lamarin Shehu Tijjani, wa ahabbahu, ya so shi bisa ka'idar wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, zuwa ƙarshe. Wato dai hatta uhibbahu, da menene ya zai kai matsayin Allah ya so shi? Saboda yanda ya jibanci lamarin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa min ajli annahu abdun li hadratillahi li hadratil haqqi ta'ala, sannan saboda kasancewar shi bawa ne na halarar Allah tabaraka wa ta'ala. Wa arifun bi tariqil wusuli, kuma masani ne na hanyoyin da ake bi a sadu da Allah. To mu da ke muna son mu sadu da Allah, wanda kai kana son ka yi tafiya baka san hanya ba, dole ka bi wanda ya san hanya. Wannan ko nasal Qur'ani ne, wata bi sabila man anaba ilayya. Kai baka taɓa zuwa ba ko kana so kuma ka zo ko, to ga hanya mai sauƙi, ka diba wane ne da ya biyo hanyar ya zo. To in ya miƙo hannun shi ce kawo in raka ka, bishi. Wata bi sabila man anaba ilayya. Wani mai waƙar Larabawa yana cewa man lam yakun khalfa dalili masiruhu kathurat alaihi tara'iqul awhami. Ay man lam yakun masiruhu khalfa dalili, duk wanda ya zama tafiyan shi ba bayan wanda ya san hanya ba ne. Bulaguro zaka yi, amma sai ka bin wanda ya san hanyar da zai riƙa nuna maka hanya da in an zo an rabu nan za a yi, in hanya ta karkata an samu maraba hanya, wannan zaka bi ko wannan zaka bi, sai ka ce ba za ka bi shi kuma kai baka san hanya ba. Sai ce to tara'iqul awham, hanyoyi masu rikitarwa za su yawa, kasurat alaihi, za su yawa akan ka. In ka zo magama ko maraba sai ka rasa wacce zaka bi, kuma kai ka ki bin wanda in kuka zo zai ce nan ne ake bi ba nan za a bi ba. To shine wa arifun bi tariqil wusul. Shehu Tijani radiyallahu anhu ya san hanyoyin da ake bi a sadu da Allah, shi yasa muke bin shi bisa umarnin Allah, wattabi'u sabila man anaba ilayya. Wani sai ce to ai ba shi kadai ya san hanyoyin da ake saduwa da Allah ba, mutane da yawa ma sun san hanyoyin. Ce to ai Idan yanzu aka ce ga mota daga Abuja zuwa Kaduna, motoci ne guda 20 aka kawo, dukkan su Abuja za su je, nawa za ka hau? Ina zaton ɗaya za ka hau. In ka hau ɗayan nan, ba wai don ka daina sauran 19n ba, a'a, saboda ɗayan nan ma dai inda 19n nan za su can za ka je. Saboda haka izan dukkan waɗanda suke mai da mutane zuwa ga Allah, mun yi itirafi da girman su, darajar su, tunda mun bi wannan ɗayan, inda za waɗancan za su kai ka, shi ma wannan ɗayan can zai kai ni. To menene damuwa kuma na rigima? Wannan yana magana da masu ɗan uwanmu masu ɗariƙu mabambanta kenan, da zaka ji Shehu Tijjani ya ce a ɗariƙan shi ba a haɗawa da wata ɗariƙa, ba dan an rena nasun ba. To motocin nan duk gaba ɗaya Abuja za su je da Kaduna, su 20. To da na hau ɗaya ban hau 19 ba, me laifi na? Ba da laifin komai, tunda duka da inda za su can zan je. To shine ma'anan kawai. Wa man salaka tariqal mashayikh, duk mutumin da ya bi hanyar shehannai, ala gairi hazal qanun, ba bisa wannan ka'idan ba, ya'udu khaiban min haythu ata, zai koma yana mai taɓewa daga inda ya zo. Menene ya koma yana mai taɓewa daga inda ya zo? Lokacin da ka zo ba komai, to haka za ka koma ba komai, ka yi wahalan banza ne. Wacce ce kanun ɗin? Shine kai abokanci shehinka dan Allah, ka so shi dan Allah kaɗai. Idan ka zamana a ka sanya wani abu a cikin wannan lamarin na soyayya shehinka da biyayya shi, to ya zamana a in dai ba dan Allah ba ne, ka sa wani gardi a ciki, to za ka zama kai hasaran tare da shi. Ko da ku kana ganin ka samu kusanci da shi, za ka ga aikin banza ne. Shine abin da idan sufaye sun zo fasarta a ayar Alkur'an da ke cewa qala ma'azallahi an nakhudha illa man wajanna mata'ana indahu, suna da wani fassarar da suke magana. Annabi Yusuf ya ce Allah ya tsare mu mu kama wanda ba mu ga kayan mu a wurin shi ba. To haka shi ma shehi, Allah ya tsare mu mu riƙi muridi wanda ba mu ga kayan mu a cikin shi ba. Menene kayan mu? Shine soyayya dan Allah. Duk shehi na gaskiya baya kama muridi wanda yake ba na gaskiya ba. Shehu Mushu Abdurrazzaki radiyallahu anhu yana faɗa a cikin wani maganan shi a cikin littafin Aljawhar Al-Fard, yana cewa wa atlubu khillan la taghibu bi khuldihi shuhudan iyanan fil huduri wa ghaibihi, mata ja'ani niksun khallaitu sabilahu ila man yasha min kulli insin wa jinnihi. Eh, ce mata ja'ani niksun khallaitu sabilahu ila man yasha min kulli insin wa jinnihi. So da haka wa muke nema? Wa atlubu khillan la taghibu bi khuldihi shuhudan iyanan fil huduri wa ghaibihi. So da haka shine ma'azallahi an na'khudha illa man wajanna mata'ana indahu. So da haka duk wanda ya zo ya abokance su ba dan Allah ba, ya so su ba dan Allah ba, to wannan mutumin ya'udu khaiban min haythu ata, yadda ya zo ba komai haka kuma zai kare ba komai. Qultu zalik, qultu zalik. Sheikh Sharif ya ce qultu, ya ce ina cewa zalika, abin da yasa hakan yake faruwa na gaya muku haka, li'anna hunaka man yashabuna mashayikhahum ala shartil karamat. Yace abin da yasa na gaya muku cewa ana abotan shehi ne dan Allah kadai, ana son shi dan Allah kadai, na kuma ce muku duk wanda ya abotance shi ba dan Allah ba kuma ya so shi ba dan Allah ba, to yanda ya zo ba komai haka zai kare ba komai. Sai ce abin da yasa na faɗi haka saboda akwai waɗanda yashabuna mashayikhahum, suna yin abotakan shehannansu ala shartil karamati, bisa sharɗin karama, wal khawariqi, da ababuwan mamaki na keta al'ada, abin da ba a saba gani ba ka gan shi a hannun wannan shehin, wal ajaib, da ababen mamaki, wa yashtarituna fihim shurutan hiya mustahilatun fi haqqil bashar. A mu kalli wannan abun guda uku. Yace li'anna hunaka man yashabuna mashayikhahum ala shartil karamati wal khawariq wal ajaib. Yace daga ciki akwai waɗanda, akwai mutanen da suke bin shehannansu bisa sharaɗin wai saboda karaman shi ne suke bin shi, ko saboda keta al'adar shi ne suke bin shi, ko saboda abubuwan mamakin suke bin shi. To duk wanda ya bi shehi saboda waɗannan abubuwan, ya udu khaiban min haisu ata, zai zo bai amfana da wannan shehin ba. Saboda ni? Saboda ai karama ba ita bace Allah, dan Allah ne zaka abotance shi ta amfani. Al-khawariq ko al-ajaib dukkan su in ka abokancin mutum dan wannan, to wata ran zaka iya fadawa hannun boka ma a matsayin shehi, zaka iya fada hannun dan damfara a matsayin shehi, zaka iya fada hannun mai kowane irin sabo amma na da rufa'ido a matsayin shehi.
Kawai damuwanka. Dalili, waɗannan abubuwan da kake gani a matsayin karama, waɗannan ajaib, wannan khawariq ɗin, mun faɗa a baya cewa waɗanda suke ɗalihai, wato mutumin da ba salihi ba, suna iya yin wannan ababin sihiri. So da haka idan ka yi rufe kai kawai wannan abubuwan ne shehunta a wurinka, to kowa ma za ka iya bi. Shi ya sanya a shehunmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ce babbar karama shine bin Allah. Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ce babbar karama shine bin Allah. Wa kashfi fil asrari fil asma'i wa zikri lam ahid hayati is ba'd rijali tahidu ko inji Shehu radiyallahu ta'ala anhu warda wa annabi. So da haka a babbar damuwar mu a wannan zamanin, zaka gani da yawa mun zauna mu muridai muna magana tsakanin shehuwa ne da shehuwa ne, wanne fi karama? Alamar fa kenan muna bin su ne dan karama su. Wannan ta sanya zaka ga muna ta kirkiro karamomin ƙarya muna liƙa ma shehunanmu. Me hakan ke nufi? Nufin mu fa waɗannan mutanen muna bin su ne dan karama. Shi ya sanya in ma suka daɗe ba su yi ba, sai mu kirkiro ta ƙarya mu ce sun yi, dan zuciyar mu ta nutsu, mu karaman muke bi. Kaga wannan kuskure ne. Ba dan karama ake bin su ba, dan Allah ne ake bin su. Shehu mu Shehu Mahi Sayyidi Mahi Sheikh Abdurrazzaq radiyallahu ta'ala anhu yana ce mana, ya ce shi yana mamaki mutanen da suke kirkiro karama ta ƙarya suna liƙa ma Shehu radiyallahu. Ya ce wai kai yanzu daman kai ashe Shehu Ibrahim soyayya shi da manzan Allah da riƙon shi da shari'ar Annabi Muhammadu bata isa ta zama dalilin son ka da shi ba har sai yayi karama? Sai ce ai mu muna son Ibrahim dan Allah ne kawai. Saboda haka da yayi karama da kada yayi karama, mu ba mu da damuwa da wannan babin. Sai ce to in ku har ta gaske ma bata dame mu ba, ko bai yi ta ba, ba mu damuwa, to dan me za mu ɗauko ta ƙarya mu liƙa masa, radiyallahu anhu wardahu annabi. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu riƙa mayar da hankalinmu. Sai ce to wannan kenan. Tuna fihim shurutan hiya mustahilatun fi haqqil bashar. Sannan waɗansunsu sukan ɗorawa shehunne wasu sharuɗa waɗanda kwata-kwata ɗan adam ba zai iya ba, mustahila, aw mamnu'atun fi haqqi ghairi rusulul anbiya, ko kuma a'a, duk mutumin da ba annabi ba, ba mursali ba, to wannan abin an hana masa. Menene wannan? Sai ka ɗauka ai shi shehi baya iya kuskure, da yayi kuskure kuma shikenan, to wannan ba shehi ba ne. Ai shi shehi ba zai iya samun matsala a cikin mu'amala da mutane ba, da an samu matsala da mu'amala da mutane sai ka ce wannan ai ba shehi ba ne. To ai wannan abin, dan uwa, wannan abin da kake son faɗa, ai annabawa kawai ne suke da shi ai isma ko ba wanda ba ma'asumi ba fa, ba wanda ba ma'asumi ba. So da haka duk mutumin da ya ce zai bi shehi, amma fa sharaɗi kar ya ga ko rana ɗaya yayi wani kuskure, ko cikin lamarin duniya ko cikin lamarin addini, wata rana an samu ɗan jinkirin sallah tare da shi misali, wata rana an samu wata 'yar matsala a cikin mu'amala da shi, ka ɗauka kai kai ai wannan ba wali ba, ai su waliye ba sa sabo. Wa ya gaya ma? A wani addini ne ka ji waliyi baya sabo? Ai ba waliyin da baya sabo. Annabawa ne kaɗai, mu da mutum musulmai, annabawa ne da mursalai kaɗai ba sa sabo, su ne masumai. Amma duk wani su tun da kan sahabbai abin da ya kasa ana iya samun kure. Menene alakan mu da su? Shine in sun yi kuran ba ruwan mu, mu riƙa ganin alkhairin, mu riƙa ganin alkhairin. Amma duk ran da kace zaka sharɗanta wa wani wanda ba annabi ba sharɗin shi karfa yi sabo, karfa yi kuskure, sannan ka bi shi, to ba za ka bi kowa ba, mutum ko sahabi ne, ba wanda zaka bi a duniya. Saboda haka dole shi ma wannan sai mun kalle shi. Duk lokacin da aka ga wani abu na bashariya tare da su, kar wannan ya ɗauki hankalin mutane ya sa damuwa a kai cewa ai kai ai na wannan ai ba wali ba ne, ai wannan ai ba shehi ba ne, kai wannan ai ba masanin Allah ba ne, masanin Allah baya sabo. A kai ne har yanzu baka san Allah ba. To wannan kenan. Yace fa haula'i, sai ce to su waɗannan da masu bin shehannai dan karama da kuma waɗanda suke sharɗanta wa shehannai cewa dole sai in sun gansu ma'asumai sannan za su bi, sai ce waɗannan dukkanin su layan tafi'una bil auliya, ba za su taɓa amfana da wali ba, domin su yuriduna sha'awazatan wa sihiran wa dajalan. Dan waɗancan na farkon kawai abin da yake burge su shine rufa ido, shine sha'awaza. Duk abin da zai zo a khayyala maka shi ba gaskiya ba ne, amma idan kai nuna ma gaskiya ne, shi yake cewa sha'awaza, rufa ido kenan, ko kuma sihiri, ko kuma ƙarya. Kawai kai abin da kake so, idan mutum ya yi maka rufa ido ko ya yi sihiri ko ya ma ƙarya, wato dai wani abu da ba yiwuwa ka ga ya yiwu, shi ke dan kai ka samu wali. Wata ran zaka bi boka kamar yadda na faɗa, ko ka bi ɗan damfara, ko ka bi ɗan rufa ido, ko ma ka bi da ba musulmi ba. Dan duka wannan abu ne mai sauƙi ya iya faruwa ta babin sihiri. Sai ce wa illa, in ko ba haka ba, abin da yasa nace waɗannan masu neman wannan ba za su amfana ba, sai ce don dalili Fal wilayatu, ita fa wilaya, hiyal iman wa taqwa, ba komai ba ne banda imani da jin tsoron Allah. Su kadai ne fa wilaya. Karka ɗauka wani abu ne daban wilaya, karama, ajaib, khawari, isma, rishin sabo. Ba su ba ne wilaya. Wilaya shine imani da jin tsoron Allah. Wa unwanu zalika at-tamassuk bi ahdabi sunnati zahiran wa batinan. To abin da ku yake alamta akwai wilaya shine kaga mutum yayi riko da gezar sunna a zahirin shi da batinin shi. Wajtinabil bid'i sirran wa jahran. Haka kaga mutum ya nesanci bid'a a boyen shi da zahirin shi. In kaga mutum a haka, ya tabbata waliyi. Kar ka ɗauka wani abu daban, kar ka ɗauka wani abu daban. Ko bai yi karama ba, ya tabbata waliyi. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi da yawa sun wuce babu karamomi. In ma sun yin, ba a rubuto aka dawwana aka kawo mana ba. Dalili, saboda itikadin shine almuhim, ba karama bace damuwa, ba karama bace damuwa. Tsoron Allah da riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yin aiki tukuru shine wilaya, shine girma, shine daraja, shine isa gurin Allah, ba karama ba. Shi sanya ko sun yi karaman ma, kaɗan ne aka riko aka rubuto mana, kaɗan ne aka riko aka rubuto mana. Sauran duk an ga ba buƙatar ma sai an yi tace mana sun yi karama kaza, sun yi karama kaza. So da haka ashe wannan riko da sunna da nesantar bid'a shine wilaya kawai. Shehu radiyallahu anhu sai kawo: ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya fil akhirah. Yace ku saurara ku ji, in fa kuna neman waliyai to ku ji da kyau. Waliyi na, kafin in gaya muku waye waliyi, zan faɗa muku wani alkhairi da nawa waliyi. Alkhairin da nawa waliyi shine ba su da tsoro lokacin da wasu suke tsorata, ko a duniya ko a lahira. Abubuwa da yawa za su zo su tsorata mutane a wannan duniyar, amma waliyi ko gezo baya yi. Abubuwa da yawa za su zo su bata mutane rai cikin lamarin duniya, amma waliyi baya bacin rai. Sai ce haka kuma in an ji lahiran da gansu a nan duniyar, to a lahiran ma haka nan ne. To waɗannan da nawa wannan alkhairin, lokacin da mutane suka tsorata su ba sa jin tsoro, lokacin da mutane suke bakin ciki su ba sa bakin ciki. Su wane ne? Su ne allazina amanu wa kanu yattaqun. Su ne waɗanda suka yi imani da Allah. To yanda na gaya muku, na fara muku da faɗin falalarsu, zan kuma cika muku da faɗin falalarsu. Lahumul bushra. Banda abin nan da kuka gani ma, suna da wata bushara ta daban. Fil hayati duniya, a wannan duniyar, wa fil akhirah, da kuma ranar lahira. Bayan wancan la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, akwai wani abu bushara ce za ku riƙa ganin su ɗaiɗaiku a duniya suna faruwa, a lahiran ma za ku riƙa gani. Wannan shine waliyi. A shi yasa Shehu Mushehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu da ya tashi ma'anan zai yi ta'arifin takawa, wanda ita wannan kuma ita take jawuwa ta bayi zuwa ga yin samun wilaya, sai ce at-taqwa huwa imtithalul awamir wajtinabun nawahi fi zahiri wal batini min haythu yarda Allah la min haythu tarda anta. Ita taqwa shine ka yi abin da Allah ya saka, ka bar abin da Allah ya bar ya hana ka, ka nisance shi, kai haka a zahiri da a baɗini, kuma kai yadda Allah yake so a yi, ba yadda kai kake so kai ba. Yadda Allah yake so a yi haka za ka yi, ba yadda kai kake so ba. In kai haka ka samu takawa, wanda kuma wannan shine unwanin wilaya. Sai shi wace summa yajibu an ta'lama anna hazihi shuruta allati sharatnaha fil muqaddami yajibu an yura'a fiha al maslaha. Sai ce sannan ya kuma zama wajibi ka sani cewa waɗannan sharɗan da muka sharɗanta su a baya, cewa su ne sharɗan da sai mutum ya cika su ake bashi muƙaddamanci, sai ce to a hakan ma kuma ya wajaba a riƙa kula da maslaha a cikinsu. Faqad yakunu ba'd man lam takmul fihi sifatul ma'rifati wal ilmi ala al wajhi al mutaqaddimi aw la bi taqdimi min ghairi. Sai ce domin wasu lokuta ana samu qad idan ta shiga cikin fi'ili mudari'i tana nufin taqlil, tana nufin taksir. A jumlar zaka kalla ka gane me ake nufi. Sai ce to a nan tunda qad kuma ga yakunu, kaga kenan a nan tufidu taqlil aw taksir. To a nan taqlil din take nufi. Sai ce ana iya samu waɗansu mutane waɗanda wancan sharuɗan na samun ilimin can mai zurfi da ma'arifar can ya zama basu da wannan ilimin mai yawa, amma kuma sun fi wanda ya tara wannan ilimin cancanta da muƙaddamanci.
Yace dan me? Bi sababi matanati dinihi, saboda ƙarfin rukun shi da addini, wa quwwati yaqinihi, da ƙarfin yaqinin shi, wa zuhuri taqawahu, da kuma bayyanar tsoron Allah shi a fili, wa khashiyatihi, da kuma a gudan duk abin da Allah ya haramta masa. Sai ce wa laysal ilmu shartan fi hazal janibi. To idan aka samu wani mai ilimi kaɗan, wato ba fa jahili ba, mu riƙe da kyau, wani mai ilimi kaɗan amma yana da riko da addini sosai, yana da tsoron Allah shi ya bayyana a fili, yana da yaƙini mai ƙarfi, sai aka samu ga wani mai ilimi can da yawa amma rikon Allah shi, rikon shi da addini kaɗan, tsoron Allah shi kaɗan. An fahimta? To a nan sai ce to a nan yanzu ba ilimin ba ne sharaɗi babba, wannan matanatu dini din wa quwwatul yaqini din wa zuhuru taqwa wal khashya shine a matsayin mataki na farko da riko da addinin, mai yaƙinin nan, mai tsoron Allah nan, ko da ilimin shi kaɗan ne fiye da wancan mai ilimin da yawa amma baya da waɗannan halaye na riko da addini da kuma ƙarfin yaƙini. Sai ce wa khulasatul amr, ya ce abun dai a taƙaice yanda yake, annahu la yajuzu lishaykhi an yuqaddima illa aslahal mawjudin. Sai ce bai kamata, bai halatta ba ga kowane shehi ya kaddamar da kowane mutum sai wanda a cikin waɗanda aka samu da wane da wane da wane da wane su ya kamata ba muƙaddamanci. Ce to sai ya duba a cikin su wane ne aslah, wanne yafi nagarta a cikin su, wane wane da wane da wane da wane su ne cikin su ne ya kamata dai a yi muƙaddami, ba za a wuce da wane da wane da wane in za a yi ba. To a nan wajibin wannan su sai duba to kuma wanne ne yafi nagarta. Wa qad yakunu al-baladu alladhi yuridu an yuqaddima fihi khaliyan tamaman mimman tatawafaru fihi tilka shurut allati suqnaha. Sai ce akwai kuma wani abu da ya kamata mu kula. Yace tana iya yiwuwa a iya samu, inji Sheikh Sharif, saboda ya san yanayin bi'ar da muke rayuwa ko. Sai ce ana iya samu a samu gari guda wanda su suna da zawiya, amma ya aka ce wannan sharɗan da ake nema na muƙaddami a garin kaf a rasa wanda ya cika wannan sharɗan, ga tsoron Allah, ga riko da addini, ga ilimi mai zurfi, ga mu'amala kyakkyawa, ga tsantseni da gudun duniya, sharɗan can da aka faɗa. Shashare ce na sun yanayin rayuwarmu, ana iya zuwa gari guda a samu wani ɗan ƙauye a gefe wanda ya cika wannan sharɗan a rasa. Sai ce to idan haka ta faru, kai shehin me ya kamata kai da ya kamata ka ba da muƙaddamanci a garin? Sai ce ga shawara. Sai ce fa alaihi, to wajibi ne akan shehi fi hazihi halati, a wannan halin na lokacin da aka rasa wanda ya cika wannan sharuɗin a garin gaba ɗaya, kuma garin ga zawiya ba za a bar su haka nan ba, to wajibi ne a nan shi wannan shehin an yuqaddima man yaghlibu ala zannihi annahu ashbahul mawjudin bil muradi. Sai ce to a nan an ba shehin dama sai ya duba wanda a zaton shi dai yayi rinjaye cewa ya fi su dacewa, sai ya kaddamar da shi, kuma sai fawar lamarin shi zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Shine an yuqaddima man yaghlibu ala zannihi, ya kaddamar da wanda ya rinjaye a cikin zaton shi, annahu ashbahul mawjudin bil muradi, waɗanda aka samu to wannan ya fi su kama da abin da ake nema a samu a cikin su, to za a fi samu a wannan ya fi kama da za a dace da abin da ake nema cikin shi. Wa ahaqquhum bi hifzi nizamin tariq, wanda kuma shi yafi cancanta da kiyaye tsarukan na ɗariƙa, sai shehin ya gina zaton shi, ya gina hukuncin shi akan wannan zaton nashi da ya rinjaye, sai ya kaddamar da shi, sai kuma ya barwa Allah Tabaraka wa ta'ala, wato yayi ijtihadin shi kenan. Sai ce wa yura'a fi hazal babi aidan amrun akharu, sai ce amma akwai wani lamari kuma da ya kamata a kula da shi a cikin wannan gurin. Menene? Huwa quwwatul qalbi, ƙarfin zuciya, wa imanuhu al-amiqu bi mabadi tariq, da kuma wannan da za a ba muƙaddamanci ko ya cika wannan sharɗai, ce mu kula da kyau, yana da ilimin, yana da riko da addinin nashi, yana da komai da ake buƙata, amma akwai abin da za a kula. Menene wannan? Shine ƙarfin zuciyar shi da kuma zurfin imanin shi da abubuwan da ita ɗariƙar ta gina akai. Sai ce a nan fala ya juzu taqdimu muzabzibin, duk mutumin da yake da rawa-rawa a cikin imanin shi, to bai kamata, bai halatta a bashi muƙaddamanci ba sam, ko da ku ya cika waɗancan sharuɗan. Wala murtab, haka kuma mai shakku da kokonto, ɗariƙan ma gaba ɗaya shakkar teki, shi bai ma ide da ɗariƙan ba, yana maganin kamar ba addini ba ce, to wannan ko da yana da karatu kar a bashi muƙaddamanci. Wa innama yuqaddamu man salaka tariqa suluka man yu'minu Allah. Sai ce sharɗi shine duk wanda za a ba muƙaddamanci ya zama An tabbatar wannan mutumin ya shiga ɗariƙa da cikakken imanin cewa lamurran nan na ɗariƙa gabaki ɗayansu cikin addinin musulunci suke, babu wani abu da yake wajen musulunci. To mai irin wannan itikadin shine ake ba muƙaddamanci. Amma wanda bai da wannan itikadin, yana da karatun shi, amma a zaton shi ɗariƙan nan bid'a ce, ɗariƙan nan akwai abinda ba musulunci ba, to wannan kar a bashi. Haka wanda shi bai ma fito sarraha ba ma yana shakku, yana kokonto, kar a bashi. Wanda yake kai kawo yana rawar zuciya, kar a bashi. Wannan shine sharɗi kawai. Sai ce a sannan wa annahu qad ahada Allah wa bay'ahu bi wasitati mubay'atihi li shaykhihi aw muqaddami. Sannan ya zama shi wannan wanda za a ba muƙaddamancin bayan ya shiga ɗariƙa, shiga irin ta wanda ya imani ta lamarin ɗariƙa na dukkan shi ba wani abu wajen addinin musulunci, sai ce to baya ga haka kuma ya zama ya anshi wannan alƙawarin tsakanin shi da Allah ta hanyar mubaya'a da yawa Ubangiji ta wasiɗar shehin shi ko muƙaddamin shi, wato ya anshi, wato abin da Shehu yake so ga mana kawai wanda yake da izini sahihi. Wannan shine kamar a shi yasa muƙaddamai idan za su ba mutum ɗariƙa ko za su ƙaddamar da shi, da yawa nakan ji musamman a shehannanmu na kusa, ban san ga sauran shehannai ba, amma da yawa shehannanmu na kusa ga wakili idan za su ba mutum ɗariƙa, bayan sun karanta mai sharuɗa sai su karanta masa ayar innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi man awfa bima ahada alayhi Allah fasanutihi ajran. Fa mubaya'an da kake yi Allah ne kake wa, mu wasiɗa ne kawai, inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, kawai wannan wasiɗa ce muke yi. In ka cika alƙawari kanka zaka samu ladanka gurin Allah, in ka karya alƙawari kai ka cutar da kanka, baka cutar da ni muƙaddami ba, baka cutar da Shehu Tijjani ba, baka cutar da manzo Allah, baka cutar da Allah ba, ka cuci kanka ne kawai. Sai ce wa anna Allah wahdahu alladhi la wa anna Allah wahdahu alladhi la sharika lahu wa la rabba siwahu huwa sa'iluhu an taqsirihi aw ihmalihi fi hadha al-bab. Ya san kuma cewa Allah nan tabaraka wa ta'ala wanda shi kaɗai ne baya da abokin tarayya, babu wani Ubangiji abin bauta wanda ba shi ba, shine zai tambaye shi ya kuma mai hukunci idan ya takaita ko ya yi sakaci da wannan ɗariƙar da ya ansa, wannan alƙawarin da ya ansa. To irin mai wannan itikadin shi ake ba muƙaddamanci, ba wani shi ba. Wa alam, kai sani, annal maqsuda min taqdimil muqaddam, babban maqsudi cikin kaddamar da muqaddami, huwa ba komai ba ne sai alhathu wad da'watu wal irshadu ila Allah ta'ala, zaburarwa da kira da nuni zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Wannan shine kawai ma'anar muqaddami. Wani an zo an aje wannan muqaddami anan, wai shin kana nufin aje ka dan kai ta an sa hadiya ne? Kana nufin aje ka dan ka zo a yi ta maka hidima ne? Ana ya shehi ya sayyidi, ana juya ma takalmi, ana gyara ma shimfiɗa? A'a, ka rugo ka taho a rugo a buɗe maka mota, ka zo filin taro a yi ta zikiri dan wannan? A'a, aikin kamalan muƙaddami an naɗa ka ne dan ka zaburar da mutane, ka kirawo su, kai musu nuni zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan wa ilal fada'ili, kai ka shiryar da su zuwa ga ababen da suke kyawawa, wal akhlaq, da ɗabi'u kyawawa, wal mathalil uliya, da kuma kyakkyawan misali fil islam, a cikin musulunci. Ku zama kuna tamsilin musulunci ahsana tamsilin. Wa haza, sai ce to wannan yaktadi min al muqaddami an yakuna yaqizan, to fa yana buƙatar muqaddimi ya kasance yana da kula, yana da kaifin basira, hadiran, yana kuma da takatsantsan sosai, basiran bi tariqi bi turqi shaytan wa dalalati, sannan kuma ya zama yana gane hanyoyin da shaytan yake bi yana batar da mutane dan ya kauce musu. Dan akwai hanyar da shaytan zai biyo da kai, idan ya bi da kai ta hanyar sako ya ga ba za ka bi shi ba, to zai dawo da kai ta hanyar da'a. Sai ka yarda sai fara sanyo maka bidoyi, sai fara sanyo maka abubuwan da za su lalata ibadar na daga amradul qulubi. To dole sai ya zama muqaddami ya zama yana da wannan fitina din, yana da wani takatsan, kuma yana da ido sosai cikin gane hanyoyin shaidan da waɗanda yake yana batar da mutane. Sannan arifan bi makayidin nafsi wa ahwa'iha, sannan kuma wanda muqaddamin nan ana buƙata ya san irin kaidi na zuciya da soye-soyen zuciya. Wa ahammu ma yad'u al-muqaddamu ilaihi, sai ce to mafi muhimmancin abin da muqaddami ya kamata ya kira zuwa gare shi shine iqamatu dini, tsayar da addini. Wa unwanu zalika, to menene unwanin alamar da ke nuna an tsaye da addini? Adireshin tsayar da addini shine iqamatu salawati, tsayar da sallah, wal muhafazati alal awradi, da kiyaye waɗannan wurdan, Aqadan wa amalan, a aƙidar aikin wannan na kama kenan, kuma aikace kai shi. Wannan shine a ƙarshen wannan babi na farko, wanda yau karatun ya ɗan yi tsawo, amma na yi haka don kai ƙarshen babin. Abinda muka faɗi shi Allah ba mu ladan shi, wanda muka kuri Allah gafarta mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.